Ko wani fim ana ce mar Na Zo Ni Babba Ne Amma Wai Yaro ne ni a fim ɗin Ɗan Fari. Na yi regretting yin wannan fim ƙwarai da gaske. Don har fim ɗin ya fito aka daina yayin sa ma ban kalle shi ba. Ko roƙon Allah ya yi a kaina ne, ban san lokacin da na je na yi fim ɗin ba, kuma na zo ina da na sani. Sunana Tanimu Akawu, amma ainihin sunana Muhammad Tanimu ne. Wannan Akawu suna ne na yanka da kakannina suka samu. Kuma ni haifaffen garin Jos ne. Amma mahaifina mutumin Kano ne ya kasai. Amma a nan ya zo harkan malanta ya haife mu a nan gaba ɗaya. Na yi primary ɗina a nan Jos, na yi secondary ɗina a nan, kuma na tafi polytechnic na yi HND ɗina. Ni fim kusan tun da na taso abin da na fara yi kenan, don tun na fara shiga harkar fina-finan Hausa na yi aiki a tiyata, sinima tiyata, wani sinima da ake cewa Kwararrafa. Inda na taso a nan ne na yi rayuwata, na yi aiki a wajen kafin daga baya na bar harkar sinima na koma harkar a mobile show. In an yi fim ɗin Hausa sabo nakan akan bani producer in kai wani gari a nuna, in ba su abin da ya samu nima in ɗauki nawa kafin na shigo harkar fim ɗin Hausa. Eh to gaskiya ni da na shiga ba wai don neman kuɗi ba ne da farko. Ana yin fim ɗin ina da sha'awa in kalla, amma ba na yi in shiga na yi acting ko a ciki ba. Daga baya ne dai kuma wani lokaci Ali Nuhu ya zo an yi wani fim wai Abin Sirri ne. An nuna shi a sinima, an fito ana ta hailing ɗinsa. Ce gaskiya ka burge mu, sai ce kai ma za ka iya yin fim ɗin nan. Na ce a ku dai ku yi ma kalla, mu kuma ina ni ina yin fim. Har da yake mutum ina da rabo a ciki. Akwai wani Alhaji Yusuf Khalid sai ya ce zai, akwai Suleiman Sa'id Allah ji kansa da rahama zai wani fim Nasara, za su sa ni principal character a ciki. Abin na ɗauke shi da wasa har aka zo lokacin da za a yi. Aka ce to fa gobe ne za a fita, hankali na ya tashi. Washe gari da na zo za a tafi ma har zan gudu, sai ya ce mun na lura kamar za ka gudu ne, za ka iya fa. Daga nan muka je muka fara, na fara acting da director ɗina Abubakar Ɗan Shehu. Ina gaba na ta faɗuwa. Muka fara yin acting ɗin da shi. So bayan an yi cutting camera na tambaye shi na ce na yi ƙoƙari ko? Ya ce wallahi ka yi ƙoƙari. Sai ina ganin kaman dai yaudara ta yake. So daga nan tafiyar ta fara. Wallahi ba yi na zaɓa ba. Ni ma na taɓa tambayan su na ce me yasa ba kwa son ku bani role na mutumin arziki da suka ce a ai ka fi dacewa a wannan role ɗin ne. To sai na yi dariya. So abin da mutum aka ce ya fi dacewa da shi kuma ina so, kaga dole na karɓa. Eh to ba guda ɗaya ba ne gaskiya, guda wajen uku ne. Amma zakaran gwajin dafi an mun dafa'i sai na samu suna Alhaji Alhaji. Sai aka zo aka mun Azal. Sai kuma Azal ɗin sunan ya zo ya shafa wancan Alhaji Alhaji ɗin wanda har yanzu da suna ake kira na Alhaji Bishasha. Akwai suna nan da yawa, amma yanzu wanda ya fi burge ni, ya fi bani sha'awa, wanda mutane suna magana, sai wani fim da muka yi kwanan nan, Darasi. Akwai wani scene da ake nuna mun hotuna ana cewa maganan filayen Abuja ne, amma 'yan mata ana ake nuna mun, ga matata a zaune bata sani ba. Gaskiya ba scene ɗin da ya fi burge ni a rayuwata yanzu irin wannan. Ƙwarai da gaske. Ko wani fim ana ce mar Na Zo Ni Babba Ne Amma Wai Yaro ne ni a fim ɗin Ɗan Fari. Na yi regretting yin wannan fim ƙwarai da gaske. Don har fim ɗin ya fito aka daina yayin sa ma ban kalle shi ba. Wannan fim na yi da na sani ƙwarai saboda masoya na ba su ji daɗin yadda suka ganni ba. Ko roƙon Allah ya yi a kaina ne, ban san lokacin da na je na yi fim ɗin ba, kuma na zo ina da na sani gaskiya. Ban dogara da fim kawai ba. In ce sai na yi fim za a bani kuɗi in ci abinci. Da a wannan 'yan shekarun da ba a yi da yanzu ba inda nake. To amma na yi creating wa kaina abin yi, nakan je kuma in samu, alhamdulillah ina cikin rufin asiri. Kamar wanda ka gani a jikina ɗin nan. Eh gaskiya ban son riga mai dogon hannu ne za a ce ko link. Duk yawancin kayana da wuya ka ga mai link akwai, ba za su wuce guda huɗu ba, saboda link in na sa sai in ɓatar da guda 10 ma.
Eh to, tuwo miyar kuka ko kuma dankalin Turawa da ƙwai. To, iyali, ina da mata ɗaya da yara na guda biyu Allah ya bani. Da Bashiru da Maryam, su kaɗai Allah ya bani a duniya. Eh to, inda aka haife ni Jos, amma my second home kuma a Yobe State ne, Nguru. Don gaskiya ina son garin nan saboda na yi rayuwa a ciki kamar a nan aka haife ni.